Muhammad Kabir Ɗan Baba. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan.
Barka dai.
Ranka ya daɗe, gashi an naɗa ka a matsayin uban ƙasa na wannan gunduma ta Gada Biyu. A lokacin da ka samu wannan labarin na naɗa ka, ya ka ji?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka sanar da ni, na yi farin ciki ƙwarai sosai. Na gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo min wannan girma da jagoranci da zan yi, kuma na alfahari da abun, na yi godiya ƙwarai sosai, na yi addu'a.
Kasancewa wannan shine na farko a gare ka, kuma wannan Gada Biyu tana da rassa da yawa. Ko me za ka bayyana masu kallonmu da sauraronmu irin yankunan da kake mulki ƙarƙashin wannan gunduma ta Gada Biyu?
Alhamdulillahi, ƙasar da anka bani gaskiya tana da yawa. Don an bani Gada Biyu da Janyau da Alasawa da Takama da Barakallahu da unguwar Ɗan Lawan da unguwar Gwaza Estate.
Masha Allah.
So da nan ne mun yi iyaka da Hurhuri, da can haka kuma mun yi iyaka da Rawaya. Da nan kuma mun yi iyaka da Galadima. Lallai.
Masha Allah. Al'umma suna ta murna da nuna jin daɗinsu kasancewar sun sami ka a matsayin shugaba ko in ce jagora. Wane irin tabbaci kake ma al'umma na samun ci gaba a wannan ƙasa da aka baka jagoranci?
In Allah ya so za mu kawo ci gaba mai kyau ƙwarai kuwa. Tunda muna hita waje muna ganin abubuwa na ci gaba wanda yawanci wasu mutanen ba za su kai ga wuraren ba. So mu insha Allah tunda muna da hanya kuma muna iya kaiwa ga wannan wuri, za mu yi ƙoƙari mu kawo ci gaba ga yankinmu wanda a cikin jihar Zamfara za a yi alfahari da mu in Allah ya so. Muna da wannan yaƙinin haka.
Lokacin da aka yi wannan hidima akwai mutane da dama waɗanda suka zo domin taya ka wannan murnar. Me za ka ce gare su kuma wace irin godiya za ka yi?
Ina godiya sosai gare su da karamci da mun ka gayyace su har sun ka samu dama sun ka zo. Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya bar zumunci ya bar mu tare da su.
Na'am. Wane irin kira za ka yi ga al'ummar nan da kake jagoranci a yanzu domin samun haɗin kansu wurin gudanar da wannan shugabanci da Allah ya ɗora ma?
Ina kira gare su da su zama masu biyayya da bin umarnin wannan masarauta, domin kowa ya yi biyayya ga shugaba, to zai samu rahamar Ubangiji. Idan bai yi biyayya ga shugaba ba, to zai samu hukunci kuma daga Ubangiji. Saboda ita biyayya wajibi ce. Allah ya umarci annabi da cewa a yi ta, kuma kowa yi ta zai ga sakamako mai kyau. Idan baka yi ba kuma za ka ga sakamako mara kyau. Ina kira gare su da su zama masu biyayya da adalci da zaman lafiya da hankuri ga komi, kuma su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya banda warewa. Ina kira gare su da a ƙara zumunci sosai, kuma a zanƙi shiga harka wadda ta gaskiya ba ta wadda ba ta da gaskiya ba. So ina wannan kira gare su.
Daga ƙarshe, ranka ya daɗe, wani irin fata alheri gare ka ga al'ummar jihar Zamfara na Gusau baki ɗaya?
To ina fata alheri ga kowa da cewa mu gyara taronmu da Ubangiji saboda waɗanga ibtila'o'i da ka shigo mu. So idan kowa ya gyara zuciyarsa, ina da yaƙinin Allah zai amshi abun, komai zai tsakaita. Ina roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya.
To, ranka ya daɗe, daga ƙarshe, menene fata alherin ka ga wannan gidan TV na Ɗan Kullum TV?
So wannan gidan TV ina mai fata alkhairi kuma ina godiya gare su. Allah ya ɗaure masu aikinsu, ya ba su nasara ga duk inda sun ka tunkara, kuma Allah ya haɓaka wurin albarka Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya sa muku albarka da jagoranci mai amfani.
Amin, amin. Sai in ce mun gode ranka ya daɗe ka ba mu wannan lokaci.
Masha Allah. Amin.
Hajji Umar Muhammad Kabir Jagaba. Ɗan ruwatan Gusau, masu ikon Gusau, haka uban ƙasar Gada Biyu. Hajji Umar Muhammad Kabir Jagaba. Bismillahi ya Rabbi sai godiya, sai da yardar ka Allahu zan zagaya. Dan darajar ɗahaya, shugaban anbiya, ka bani iko yau zan buga.